Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 6 ga watan Disamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri namu na yau. Haka zalika muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya sa mu nisance ta. A cikin shirin namu na yau za mu yi zance akan bayyanar wata ƙungiya wadda ake kira da suna AES, kamar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar. Ɗaya daga cikin dalilan da suke sa a danganta wannan haɗin gwiwa ko kuma ƙungiya ta AES da suna maya gurbi ko kuma daƙwayen ƙwai gagara ƙyanƙyasa shine irin yadda aka kafa ta, da lokacin da aka kafa ta, da kuma cikin irin yanayin da aka kafa ta. Nuna na isa wuya na yayi kabri sakamakon matakai da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta ɗoka a kan waɗannan ƙasashe guda uku ta hanyar ƙoƙarin maido su bisa ga tafarkin demokaradiyya. An ce an yanke hulɗa da waɗannan ƙasashe na G5 Sahel. To shi yasa manazarta al'amura suka ce ba za a kai labari ba. Dole ne a kira ta da sunan daƙwai ko kuma mayagurbin ƙwai gagara ƙyanƙyasa. Saboda waɗannan ƙasashe uku sun shiga ƙafar wando guda da ƙungiyar tarayyar Afirka, da ƙungiyar tarayyar Turai, da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa iri daban-daban, da kuma uwa uba ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka cewa da CEDEAO. Wanda aka ji waɗannan ƙasashe guda uku suna ikirarin cewa za su gama hankalinsu wuri guda, su yi banki iri guda, su tunkari ta'addanci cikin salo iri guda, suka nuna cewa za su ma iya yin kuɗi iri guda. Babban ƙalubale ne ga waɗannan ƙasashe kasancewar bisa ga tafarkin diflomasiyya sun ɓata rawarsu da gudu ta hanyar yanke hulɗa da ƙasashen duniya da dama da kuma maƙwabtansu na yammacin nahiyar Afirka da yankin Sahel. Dalili na biyu da ake ganin cewa akwai wuya wannan ƙungiya ta kai labari shine komin daren daɗewa waɗannan sojoji sai sun sha da baya sakamakon raɗaɗin takunkumai da kuma ɗaukar matakai na maida su saniyar ware da ƙungiyar CEDEAO da tarayyar Afirka suke nan suna yi sakamakon karya lagon demokaradiyya da aka yi a cikin waɗannan ƙasashe guda uku. Wanda ana ganin cewa akwai wuya su kai labari. In ku ba su kai labari kenan dole komin daren daɗewa sai an maido da tafarkin demokaradiyya a cikin waɗannan ƙasashe guda uku. In ko waɗannan sojoji suka yi tsayin gwaman jaki suka ce ba za ta saɓu ba, ma'ana ba za su maido da tafarkin demokaradiyya, za su ci gaba da riƙe ligizami. To al'ummomin ƙasashen za su ci gaba da kwaɗawa cikin mawuyacin hali sakamakon raɗaɗin takunkumai da za a yi ta garkama musu. Wanda hakan za ya sa cilas dole sai farar kulla ya komo mulki. In ko farar kulla ya komo mulki, babu tabbacin wannan ƙungiya ta AES ta ci gaba da kai labari. Saboda ba a kafa ta cikin yanayi na rijejeniya da ta danganci hulɗa ta tsarin zamantakewar jama'a, cuɗani in cuɗe ka, da dai abubuwa da suka jibinci harkoki irin na siyasa. Dalili na uku wanda za ya sa AES ta zama daƙwai mai gurbin ƙwai gagara ƙyanƙyasa shine matsaloli na rashin kuɗi. Duk da ikirarin da su waɗannan ƙasashe guda uku suka yi na cewa sun ishi kansu. Har ila yau, domin a ƙara ganewa, duk wani abin da waɗannan sojoji za su faɗi, musamman ma a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, na kamar su nuna ma mutane cewa sun 'yantar da ƙasa ko sun ceto ta daga cikin wani yanayi, ko kuma a'a ana ƙyamar Turawan Faransa da kuma sauran Turawa na ƙasashen yammacin duniya, maganar banza da wofi ce. Ƙaramin misali wanda jama'a za su gane shine al'amari na wanga ma'aikata ta gidan ruwa, wanda kowa ya san da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum shine ya ɗauki matakin a dakatar da dukkan wata kwantarage tsakaninta da wata ƙasa, wanda ya ce ba daidai ba ne a ce ruwan da al'ummar ƙasarmu za shi sa sai wata ƙasa ta saida mana. Kenan babu wani abin birgewa da waɗannan sojoji za su cewa sun kawo akan maganar gidan ruwa SEEN. Bazoum shi ne ya ce a maida ta ta ƙasa, ma'ana a yi nationalisanta. Dangane da maganar hucewar da suke cewa sun yi a cikin ƙungiyar ta G5 Sahel, ƙasashen Chadi da Mauritania sun fitar da sanarwa inda suka ce sun ji sun kuma yarda sun amince, amma za su ci gaba da gudanar da al'amura ta hanyar cuɗani in cuɗe ka tsakanin ƙasar Chadi da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Mauritania akan wannan al'amari na G5 Sahel, kuma za su ci gaba da hulɗa da ƙasashen Sahel domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da fahimtar juna a tsakanin al'ummomin ƙasashen wannan yanki domin ganin cewa wannan ƙungiya ta bunƙasa. Sannan kuma wani abin da za a lura da shi a game da al'amarin waɗannan sojoji ƙarƙashin jagorancin babban dogarin da shugaban ƙasa cewa da General Tchiani shine a gatele ko a saman kafofin sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, da su da magoya bayan su sai su fito suna bambankari abin da muke ce muku ingiza mai kan turo ko kuma sawawa dawa. Nan waje ga hili sai a nuna muku an isa, wuya yayi kabri, amma daga ƙasa sai a koma ana kuskusuniya, ana durƙusawa, ana gurfani, ana neman tabariki da yardar sauran wasu ƙasashe. Kowa ya gani dai yau abin da kenan yana kwaruwa, wato firaministan waɗannan sojoji cewa da Lamine Zeine ya zabura da gudu ya tafi ƙasar Chadi, yana gurkwanawa, yana kamun ƙafa game da al'amarin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO tana hana mu waɗannan sojoji kwana da su da masu goya musu baya. Kowa ya ji irin yadda maganganu suke hitawa, wasu har sun fara kaɗa ƙararrawar ce a'a, a bar zagin CEDEAO har ranar 10 ga wata a gani menene za a shan faruwa. Suka baza mutane a cikin ƙasa makwabciya tarayyar Najeriya, su ruwan ga su ruwan can, a cewa na ishiru a baka kuɗi, ko wasu su hito su yi kamun ƙafa su ce a'a, talakawa suna cikin wahala, suna ganin arka ne wa ya jayo. Maganar fa mai sauƙi ce, bugun ganga da lauje. CEDEAO ta sha kuɗi tana maimaita ma waɗannan mutane ga hanyar da ya kamata a bi su jaye su koma cikin barikin sojojinsu, a maido da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ya ci gaba da jagorancin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar sakamakon yarda da amincewar da 'yan ƙasa suka bashi. Inda gaske ne waɗannan sojoji sun yarda cewa ƙasa tana cikin mawuyacin hali, al'ummar ƙasa tana cikin mawuyacin hali, suna shan raɗaɗi, ana ganin arka ne, abun yana ta ƙara lalacewa. To wane ne ya jayo shi? A musulunce me aka ce dangane da fitina wacce aka ce kwana take yi? Wanda ya jayo ta Allah ya la'ance shi. Kenan ga damo a barbiyar jaye ne. In yau Nijar tana fama da raɗaɗin takunkumi, ba laifin tarayyar Najeriya ba ne, saboda CEDEAO kowa ya san ƙasa 10 nawa ne ke da kwai a cikinta. Magana ɗaya da biyu sai ana danganta abin da 'yan uwanmu na arewacin tarayyar Najeriya. Ana ganin laifin juna, alhali waɗannan sojoji su suka jayo da wannan fitina irin ta babu gaira babu dalili, ana zamna lahiya salim alim. Daga ƙasa suna nan suna kamun ƙafa, wasu ma har suna son a ce su ke da bakin magana ko kuma a'a a naɗa su a matsayin masu shiga tsakani, domin sun tabbata da babu ko wata shakka sai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, cikin iyawar Allah ya komo saman kujerar mulki. Akwai waɗanda suna son su yi abin da ake ce ma récupération, kamar su kwatanta ai yanzu su ne asafar pompier, ma'ana an shiga matsala, kowa ya gaza maganinta, sai da suka sa baki aka magance ta, a kenan yanzu su suka maido da tafarkin demokaradiyya, alhali kowa ya san su suka logaye demokaradiyya a cikin wannan ƙasa. 'Yan ƙasa suna nan suna musu abin da ake cewa kihi na ganin ka mai jan gora. Waɗanda su suka yi sanadiyar tsundumar wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar cikin wannan mawuyacin hali. Allah gaggauta tona musu asiri. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.